Yanzu dai muna yankin na arewa maso gabashin Najeriya, inda jam'iyyar PDP mai adawa ta ce an kai wa ayarin motocin ɗan takararta na shugaban ƙasa kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar, hari a birnin Maiduguri. Wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna motoci da dama na yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar ɗin waɗanda aka fasa gilashinsu. Ga Mustapha Musa Kaita da ƙarin bayani.
Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ta PDP ta yi Allah wadai da harin da wasu ɓata garin siyasa suka kai mata a yayin yaƙin neman zaɓen da take yi a birnin Maiduguri, inda 'ya'yan jam'iyyar suka ɗora alhakin wannan hari kan gwamnatin APC jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa sama da mutum 70 aka raunata a yayin harin, baya ga motoci da aka lalata na 'yan jam'iyyar. Ladan Salihu, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP kuma yana ɗaya daga cikin ayarin waɗanda aka kai wa harin, ya mana ƙarin bayani kan yadda lamarin ya kasance.
Lokacin da muka sauka birnin Maiduguri yau, a komai lami lafiya, muna kan hanyar mu ta zuwa gidan Shehun Borno, daga can mu wuce Ramat Square inda aka yi taro. Wato sai muka fahimci cewa gwamnatin jiha ta tara 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan kuma daga ganin su kasan cewa ba wai kuskure ba ne suka shigo, ko kuma a'a wai kawai sun zo ba ne don tunanin kansu. A'a, da mai barandami, da mai adda, da mai manjagara, da mai majajjawa, haka suka shigo suka yi rinka jifan motoci, suna farfasa gilas na motocinmu.
To amma ka yi zargin cewa gwamnatin jiha, kai me tabbacin ka kan cewa lallai gwamnatin jiha ce ta kawo waɗannan mutane?
Ai idan ka ga jaki da tabo ka dube shi da kyau, za ka ga tabo bugun jiya. Mun yi wannan abin, idan ka gani ka sani. Tutocin da suke gaba ɗaya yau, yaran da suka shigo gaba ɗaya bayan mun tafi wannan kamfen ɗin, kamar an yi ruwa an ɗauke, a inda suka tsaya suka yi cincirindo suke waɗannan ayyuka, ba ko ɗayansu a san da muke dawowa, saboda kowa an riga an bashi abin da ya karɓa ya sa aljihunsa ya yi.
To amma ku kun ga lokacin da wani ya zo ya ba su kuma ɗan jam'iyya ta APC ne da kuke zargi?
Sai an ba da muna gani, abu ne wanda aka in ka gani ka sani.
Sai dai a nata ɓangaren, gwamnatin jihar Borno ta bakin kakakinta Isa Gusau ta musanta zargin da PDP ke mata, inda hasali ma ta ce wataƙila PDP ce ta shirya harin.
To wannan gaskiya abin dariya ne. Saboda ka san ai abin da ke sa kamar misali a ce idan kuna takara, idan ka lura duk garin da ke za ka ga ana rikici a takara, to za ka ga cewa masu takaran suna da kusan ƙarfi kusan matsayi ɗaya ne. Tun zaɓen da aka yi na 2011 suka samu sanata ina jin biyu, suka samu House of Reps ko guda biyu ne, tun lokacin har yau PDP ba su sake cin zaɓe a Borno ba. To aka ga filla in wannan ya balantana irin ayyukan da wannan bawan Allah gwamna Zulum yake yi a jihar Borno. Su PDP da sun san gaskiya ba su da bai da ma wani abin fargaban da har abu zai ma buƙaci wai dan za su kuma Zulum, duk wanda ya fahimci siyasan Zulum, ai siyasansa ba shi da irin wannan hayaniya.
Su fa suna ikirarin cewa lalle ku ne kuka tura masu waɗannan mutane.
To dama me kake tsammani za su ce? Dama me za su faɗa? So kawai gaskiya magana shine sai dai kila ma ta iya ɗaurowa ma su suka shirya wannan abun dan kawai su nemi yadda za su nemi su kwata wa gwamnatin jihar Borno suna.
Hare-hare kan ayari ko kwamban motocin yaƙin neman zaɓe, musamman idan an kaɗa gangar siyasa, ba sabon abu ba ne a Najeriya, inda aka sha tafka asarar rayuka da dukiyoyi sakamakon wannan lamari. Mustapha Musa Kaita, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.